أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan ranar Litinin wadda ta yi daidai da 12 ga watan Oktoba, miladiya na 2020, wanda a wannan zama, zama ne na farko daga cikin wani karatu mai taken Tashyidul Mawaqif fi isbat anna shaykhaini wa Aisha wa Hafsa hum alladhina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan karatun taken shi shine ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle shekhan, ma'ana Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, su ne suka kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar abin da muka sani, ƙadiyoyi da yawa a cikin wannan addini namu sun tafi dahiya akan taqiya. Magana akan cewa Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa suna da hannu dumu-dumu wajen shahadantar da Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wani bayyanannen abu ne wanda da Shi'a da Sunna duk suna da waɗansu ruwayoyi waɗanda suke nuni akan haka. Wasu daga cikin Shi'a sun yi kawaici ne akan irin wannan domin zuruf inda suka rayu bai ba su dama su farke laya akan wannan kutun gwila da waɗannan munafukai suka kitsa na kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda hakan ya ba da dama ta yi iya ƙoƙari, ta yi iya muhawalan da za ta yi daga cewa ta juya wannan gaskiyar, ta yi iya ƙoƙarinta daga cewa ta koye wannan hafa'i, amma Allah ya ƙi. Wannan matsala tabbatatta ce a cikin tarihi, tabbatatta ce a cikin ruwaya. Me yasa muka kira karatun da wannan unwani, ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle Ababakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne suka kashe Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kasantuwan baya na gabatar da karatu mai taken Kashiful Asrar an Ashabil Aqba, kuraye Asirai ko tona asirai daga suwaye ashabul Aqaba, wanda a cikin wannan karatun na yi taɗarruf akan yadda aka yi aka kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai kwanuka sun yi wasa da wannan nan waɗancan karatuka a dabda lokacin da al'umman ke neman su jo nan karatuka, sai zama cewa babu wannan karatu a taskanmu. A cikin wani muhawara da ya gabata ni da Musan Kaduna, na gutsuro wani abu kaɗan daga cikin wannan magana, wanda a satin da ya gabata a wani tahaddi da Musan Kaduna ya yi ma a Malam Sarki Hafizahullah, a cikin wannan tahaddin ya yi amfani da sauti na inda nake tabbatar da cewa na yi karatu wanda a cikin wannan karatu tun kamar shekara 3 baya na tattauna matsalan cewa Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka shahadantar da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a cikin matsalin da yake wa Malam Sarki Hafizahullah har Musan Kaduna yake cewa Malam Sarki shi ƙaramin anne ne. Ala ayi halin, wannan ya yawa yawa mutane na tuntuɓa a kan wannan karatun da ya gabata a baya, sai dai kwanuka sun yi wasa da wannan karatun ya talafa, ba mu da shi gaba ɗaya a cikin taskanmu. Wannan wata na Safar shi ne wata na shahadar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai muka ga yana da munasaba da a cikin rayar da ko tunawa da juyayi na shahadar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi mu sake ƙarfafa wannan mawqifin ke a kansa na cewa waɗannan su ne suka kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da za mu tattauna a yau a shine al'adilla ala imkan ikhtiyar al-anbiya, dalilai akan yuyuwar ana iya yin kisan gilla gawa ga annabawa. Muna magana akan cewa Shekhani da ‘ya'yansu Aisha da Hafsa sun shahadantar da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan abin da yake zuwa a cikin tunani na wayansu, har yana yiwa a kashe wanda yake hujjan Allah, har yana yiwa a kashe annabin Allah, ɗan sabon Allah. Wannan shine abin da muke so mu tabbatar, mu ba da dalilan cewa eh yana yiwa a kashe annabawan Allah, bal amma kashe annabawa da yawa. Idan ka koma a cikin suratul Naml a aya na 48, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Salih alaihi salam. Hakikan Annabi Salih alaihi salam, Allah ya ba mu labarin yadda Annabi Salih ya dinga gargaɗi wa al'ummansa, ya dinga yi musu wa'azi, amma sai Allah kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A daidai lokacin da Annabi Shu'aibu alaihi salam yake yi da risala ilahiyya, Allah subhanahu wata'ala yake ya kasance a cikin birnin Inda Annabi Shu'aib yake yi da saƙon Allah, akwai wasu mutane kwara tara. Waɗannan mutane kwara tara wata raha ce, wata ƙungiyoyi ne, wata ƙungiyar jama'a. Ƙungiyoyi tara. Yufsiduna fil ard wa la yuslihun. Suna ɓanna a doron ƙasan Allah, ba sa gyara, ma'ana ba sa sulhu, suna faɗa da masu yi da saƙon Allah. Ƙalu, Allah yana ba mu labari, Allah ce sai suka ce, taqasamu billah, suka yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi. Suka ce sun rantse da Allah za su bi dare su halaka Annabi Salih alaihi salam, bal ba Annabi Salih ɗaya ba, za su bi dare su halakar da Annabi Salih da iyalansa. Bayan sun halakar da su, alladhi thumma lanaqulanna li waliyyi ma shahidina ma'alika ahlihi. Sannan za mu murje igiya mu ce ma majikinta jininsa, waɗanda za su nemi jininsa, za mu ce musu ba mu muka kashe shi da shi da iyalansa ba, wa inna la sadiqun, kuma masu gaskiya ne, ba mu san wanda aka yi ba, lahiya da shi ba kwana ko da safiya ya waye kawai a gansa a mace da shi da iyalansa, ba mu san yadda aka yi, ku gaskanta mu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa an kitsa makida da kisa gawa Annabi Salih alaihi salam. Idan Alƙur'ani yana nuna mana cewa akwai waɗansu mutane da lokacin da suka ga hujjojin Allah sun zamo kofin rayuwarsu, to sukan ɗauki hanya wadda wannan hanya ita ce ta ne ta halakar da annabawan Allah. Sai Allah ya ba mu labarin su ga suke rantsuwa da Allah cewa za su halakar da Annabi Shu'aib alaihi salam. Idan ana samu a ke mutane maƙarnata waɗanda suke kashe hujjojin Allah. Ana samun mutane ‘yan ta'adda waɗanda suke kashe hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka labarin yake idan muka koma a Suratul Anbiya. In muka koma a Suratul Anbiya, haka za mu samu wannan labarin inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ma al'ummarsa, ya zo Allah ya aiko shi zuwa ga al'ummarsa, kuma ya zo yana yi musu gargaɗi, yana musu wa'azi akan su daina bautan gumaka. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gargaɗi daina bauta ma gumaka, su zamo kawai bayu na Allah masu bauta ma Allah subhanahu wata'ala, hakan bai yi ma waɗannan mutanen daɗi ba. Bai lokacin da Annabi Ibrahim Halilur Rahman salamullahi alaihi ya ɗauki gatari ya sassara gumakan waɗannan mutane, wani hanya, wani usulubi na yadda saƙon Allah subhanahu wata'ala, ya kakkarya musu waɗannan gumaka ɗin nasu gaba ɗaya domin ya ida musu wani saƙo. A lokacin suka haka muhawara ta ilimi, hujja ta ƙure tsakaninsu da annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum. Sai mutanen da suka ce ku kona Annabi Ibrahim, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilin, in dai har za ku aikata Kuna buƙatan agazawa ko ku taimaka ma allolinku, to ku ƙone Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yake cewa a haka Allah yake ba mu labari har inda wayannan mutane suka tsade annabin Allah, suka wurga su a cikin wuta. Amma Allah ya ba da umarni ga wannan wuta, ya ce wannan wuta ta zamo sanyi ne aminci akan Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufi makida da makirci ga Annabi Ibrahim alaihi salam, faja'alnahum al-akhsarin, muka saka su su ne waɗanda suka zama wa ne zababbu. Idan Alƙur'ani yana nuna muna cewa da gaske annabawan Allah waɗanda suka zo da saƙo zuwa ga al'ummunsu an yi mu'awala na kashe su. Magana akan cewa an kashe annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba baƙuwan magana ba ne, ba kawai shi kaɗai ne wanda aka kashe ba. Idan muka koma a cikin suratul Baqara, Allah ya ba mu labari akan Yahudawa da halayen Yahudawa game da annabawan Allah. Allah yake wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah. A duk lokacin da ce wa Yahudawa ku yi imani, ku ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina. Sai su ansa gani suna cewa muna ba da gaskiya kuma mun yi imani da abin da aka saukar a kanmu. Wa yakfuruna bima wara'ahu, duk abin da ba abin da aka saukar musu malika da aka saukar musu suna kafirce masa. Wa huwa al-haqu, al-hali gaskiya ne. Sannan kuma wannan littafin musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gaskantawa ne ga abin da ke tare da su. Wannan shine hujjan da suke badawa ko suka ba da lokacin da Allah ya aiko manzon Allah yake su imani. Sai Allah ya ce musu, suka ba da wannan ansa, sai Allah ya ce wa annabinsa taquluna anbiya Allah min qabl. Idan haka ne kun yi imani da littafan da aka saukar muku na annabawan ku su gabata, in hakan ne to dan me kuke kashe annabawan Allah ba da ilimi ba? A dan kuke kashe annabawan Allah a farko kafin zuwar wannan manzon Allah? Ai annabawan suka zo muku da sako daga Allah, kada sai kuka yi, me yasa kuka yi haka? Ashe ba su yi imani ba. Wannan aya tana nuna mana ashe Yahudawa sun kashe annabawan Allah. Annabin ba ɗaya ba, ba biyu ba, annabawa Allah yake muna sun kashe annabawan Allah a baya. Haka Allah ya sake faɗa mana a suratu Al Imran aya na 112. Allah ya ba mu labarin Yahudawa yana cewa wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna kashe annabawan Allah ba da haƙƙi ba, ma'ana annabi bai yi laifi, waɗannan annabawan ba su kashe wata rayuwa ba. Faɗa sun yi zo musu da saƙo ne daga Allah, amma suna kashe annabawan Allah. Ashe al'umman da ya gabace mu sun karkashe jekadodin Allah. Al'umman da ya gabace mu sun kashe annabawan Allah da nasi na Alƙur'ani. Ba zai zan abin mamaki ba idan an ce an kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin kenan kisa ga annabawa al'ada ne, su musulmai suna kashe annabawan Allah. Idan mun koma a suratul Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari da kuma raddin da Allah yi wa Yahudawa a mu'awalan su fashila da kashe ruhun la Isa alaihi salam. A cikin raddin da Allah ya yi ma Yahudu, Allah ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masih ibn Maryam. Da faɗan da suke yi suna za'ama lalle su sun kashe Isa ɗan Maryam Rasulullahi, wanda jekadan Allah ne. Sai Allah ya kore ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Isa ba, ba su gicciye Isa ba, an musu kama ne, sun kama wani ne mafi Isa. Wannan aya tana nuna mana yadda al'ummar da ta gabace mu ta dinga haƙoro da yunƙuri na tagawa annabawan Allah. Ashe, tun da ko al'amarin haka yake, annabawa da yawa da suka zo da saƙo daga Allah subhanahu wata'ala an yi yunƙuri na halakar da su, an kashe waɗansu, waɗansu an yi yunƙuri Allah ya tseratar da su. Waɗannan ayoyi ashe suna nuna annabawan Allah, munafukai, gungun maƙiya Allah, Yahudawa da sauran ɗa'iban da ya gabace mu sun daɗe suna ƙetare iyaka da ta'addanci akan annabawa da jekadodin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yasa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi a lokacin da a yaƙin Uhud aka yi yekuwa ta cewa an kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saukar da aya zuwa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wa ma Muhammadun illa rasul. Ba sallallahu alaihi wasallam wa ba ce jekada ne na Allah. Kada khalat min qabli rusul. Lalle kafin sa manzanni sun shuɗe, ba shi ne farkon manzanni ba. Kafin ya zo akwai manzanni jekadodi da yawa da Allah ya aiko kuma sun shuɗe a cikin zamani. Sai Allah ya zargi waɗanda suka kafe, waɗanda suka himmantu da za su yi ridda su koma a kafircinsu. Ta au kutila, afa in mata au kutila qalabtum ala aqabikum. A idan manzon Allah ya mutu mutuwa irin na ɗabi'a, yanzu in an kashe manzon Allah za ku juya akan duga domin ku koma kafirai. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan duga diginsa, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da wani abu ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, da sannu Allah zai saka kama masu godiya. Wannan aya tana nuna mana cewa za a kashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi mutuwa ba ne irin mutuwa na ɗabi'a. A ita wannan aya ta nuna mana za a kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ina faɗan Allah aka in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Domin wannan abin da yake abin sani, au tana zauwa akan shakka da kokonto, tarbi baya yiwa mujaza ma Allah shakka da kokonto, a'a ba zai mun fasara aba in mata shi yanzu idan manzon Allah ya mutu au kutila ko kuma ya zama kike shi aka yi. A'a, a maganan Allah ba shakka, a maganan Allah babu taraddud. Kenan a nan wannan au tana da ma'ana bal. Kenan abin da Allah ke cewa aka in mata masalan bal kutila. Idan manzon Allah ya mutu irin mutuwar ɗabi'a, a'a an kashe manzon Allah ya zama an kashe annabi ne, za ku ji akan duka bikin ku. Idan wannan aro tana fa'idantar da istila, Ma'ana tana ɗaukan ma'anan bal, amma ba ta ɗaukan shakka da tarbe. Allah ya ɗaukaka da a cikin maganarsa a samu kokwanto da taraddudi a maganar Allah, ba a samu wannan. Ba taraddudi a cikin maganar Allah, babu kokwanto a cikin maganar Allah. Wannan au tana da ma'anar bal, ma'ana idan annabi ya mutu, a'a in an kashe annabi, haka ayan take nufi. Idan wannan aya ta nuna mana za a kashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Misali a cikin Alƙur'ani wanda ke nuna mana wannan au'i ba ta shakka ba ce, ba ta taraddudi ba ce. Kamar faɗan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Da Allah yana magana akan annabi Yunus alaihi salam, Allah yake wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Eh, mun aika shi zuwa mutum 100,000, a'a sun fi 100,000, ba ta fi Allah ke ba. Ba wai Allah bai tantance adadin ba ne, bai san adadin ko nawa ba ne, dan haka yake au a'a. Allah ya ɗaukaka da a samu shakka da taraddudi a cikin maganarsa. Wannan abin nufi wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ma'ana bal yazidun, a sun fi 100,000, yanke sun fi 100,000. Wannan ba au'in ba ta shakka ba ce, wannan au ba ta taraddudi ba ce. Misali, faɗa Allah subhanahu wata'ala ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Allah ce sannan yana ba mu labari akan wa bani Isra'il. Allah sannan zukatanku suka bushe bayan da kuka bauta wa ɗan maraki, mun yi muku hukuncin ku kashe kawo kanku, mun yafe muku, sai Allah ya suma qasat qulubakum, sannan zukatanku ta bushe min ba'da zalika, bayan wancan kuskuren da kuka yi. Fa hiya kal hijara, zukatan bani Yahudawa inji Allah subhanahu wa ta'ala tana kama da duwar wasu a wajen ƙarfi da tsauri, au a ce to kasa wa Allah ce a'a ta fi duwatsu tsauri. Au wannan au'in tana ɗaukar ma'anar bal, a'a zukatan su sun fi duwatsu tsauri da tsauri. Idan ashe wannan au ba fara ɗaya ba ce da wannan ma'ana a cikin Alƙur'ani. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah ka dhikrikum aba'ukum aw ashaddu dhikra aw ashaddu dhikra. Idan ku ƙare ibadan ku na aikin haji, ku ambaci Allah kamar yadda kuka ambatan iyayenku, aw ashadda dhikra, a'a fiye da kuke tuna iyayenku. Wannan au ba ta shakka da rubuci ba ce, a'a tana ɗaukar ma'ana bal ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Kamar da dan Allah wa ma amru sa'a illa kalamhi al-basar aw huwa aqrab. Allah yake cewa al'amarin alkiyama bai kasance ba tawan gira, a'a ya fi kintawan gira gaggawa. Wannan au ba ta shakka da irtirabi ba ce. Idan nan da Allah yake cewa a fa in mata aw qutila, abin da Allah yake nufi in annabi ya mutu, a za in an kashe annabi kashe shi za yi. Wannan au tana da ma'ana. A nan muna iya fahimtar cewa wannan aya ta nuna muna za a kashe annabin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan Alqur'ani ya tabbatar muna maƙiya Allah, gungun munafukai, Yahudawa, ‘ya'yan zina suna kashe aukiya Allah, suna kashe zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun bayan Allah. Rawandi ya yi ruwaya da shi da Ibn Shihab Asho Wannan lafazi na Rawandi yana cewa a cikin Isbatul Huda na Qur'an Amri, juz'i na 2, shafin takarda na 558, yake cewa an Sadiq an aba'ihi alaihi salam, daga Sadiq daga iyayensa amincin Allah a kansu, anna al-Hasan alaihi salam, lalle Hasan Mujtaba alaihi salam qala li ahli baitihi, ya ce ga ahli baitihinsa, ana amutu bi summa, ya ce musu za ni mutu da guba, kama mata Rasulullah alaihi salam, yadda manzon Allah ya mutu da guba. A wannan ruwaya tana nuna muna ɗaya daga hujjojin Allah, Imam Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi ya faɗa cewa zai mutu da guba, ma'ana ta sababin cin guba da aka bashi jirgin kaba'ira nan Hindu Muawiya da Abu Sufyan ya haɗa kai da Ja'ada matar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ta shayi da shi guba. Yace zai mutu ne ta sababin ya ci guba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi shahada ta hanyar cin guba. Wanda ba mu saba ba akan manzon Allah sallallahu alaihi guba ya an fice ya yi shahada ne ta hanyar cin guba. Inda maganan yake, Aisha ta yi halin aura bayan ita ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta ce Yahudawan Haibara. Za mu je akan wannan matsala ne. Bari mu gane shin ba Yahudiya Haibara ta kashe manzon Allah ko ta Madina, za mu kai in Allah ya yarda. A Madina aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi, aka ɗora nauyin kisan manzon Allah gaba Yahudawan Haibara. Za mu zo akan wannan ruwayoyi, mu haɗa hancin su, mu tahlili akan wannan magana, mu gano ƙaryar abin da ake ta za a. Haka Imamu Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi ya faɗa. Ashi juz'i na 1 tarihin takarda na 40, ruwayan da ya zo daga Abdulsamad bin Bashir daga Imamu Jafar Sadiq alaihi salam annahu qala tadruna mata an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi aw qutila. Yace kun sani shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ne ko kashe shi aka yi? Sai Imamu Jafar Sadiq alaihi salam ya ce inna Allah yaqul, lalle Allah yana cewa afa in mata aw qutila malaktum ala aqabikum. Yanzu idan manzon Allah ya mutu, a'a in an kashe manzon Allah za ku juya akan duga digin ku. Kusima kusumma qabla al-maut. Yace sai aka ba manzon Allah guba kafin mugabani, kafin shahada. Idan a wannan ruwayan da ya zo a cikin tafsirin Ayyashi, Imam Jabir Sadiq alaihi salam yana tabbatar da cewa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Sai ci gaba da cewa innahu ma taqatahu, lalle su biyu Aisha da Hafsa sun shayar da manzon Allah. Innahuma wa abawayhima, Imam Jabir Sadiq alaihi salam ya ce lalle da Aisha da Hafsa da iyayensu, ma'ana Abubakar da Umar, khalaqa Allah, su ne mafi sharrin waɗanda Allah ya halitta a gurin Allah. Wannan a tafsirin Ayyashi juz'i na 1 shafin takarda na 200. A ƙarƙashin wannan ruwaya Imam ya faɗa muna matasawa Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa matasa manzon Allah su ne Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar a wannan ruwaya wanda ya zo a tafsirin Ayyashi. Akwai ruwayoyi da yawa waɗanda suke ayyada cewa waɗannan su ne suka yi wannan ta'addanci Ga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka waɗannan matan, kamar a wayan da ya zo a cikin a wani waya wanda an-Nasafi ad-Dayyabi yayi ruwaya daga Abi Abdullah as-Sadiq alayhi salam, yake cewa a wannan waya sun shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama guba. Yace annahu a'lam hatta anna abaha wa Ababakar yaliyan al-amr. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi ya sanar da Hafsa da babanta da Ababakar za su zamowa mu za su ji al'amari a bayansa. A ilimin Allah, Allah ya san da manzo Allah cewa wanda Allah ya zaɓa ba shi ne waɗanda wannan al'umma za ta bi ba farko al'amari. Irin yadda Banu Isra'il suka bi Samiri suka bar Haruna, haka wannan al'umma ta bi Abubakar, shine Samiri wannan al'umma suka bar wa Amirul Mu'minin alaihi salam da ke makamantan Haruna Musa ga Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna da wani kanta za su gaugauta wannan yasa suka haɗu suka gaggautar da wannan da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi guba, wadda wannan guba ta zama mai sababin shahada Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wurare daban-daban da ruwayoyi masu yawan gaske, ruwayoyi sun zo cewa lalle za a shayar da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama guba ne, kamar irin ruwayoyin mu suka zo a cikin Basairu Daraja da Biharul Anwar, irin Kifayatul Asr, waɗanda Annabin Rahama yake cewa ma min nabiyyin aw wasiyyin illa shahidun. Babu wani annabi ko babu wani wanda yake wasiyin annabi ba ce shahidi. Idan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa shahada yi, an kashe Annabi Rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa. A wani fada wanda ya zo a cikin Kifayatul Asar, Annabi Rahama ke cewa ma minna illa masmum aw maqtul. Babu wani ɗaya daga cikin mu face wannan ko ma dai guba za a bashi ta zama silan ta zama ajalinsa, ko kuma ya zama kashe shi za a yi. Duk wannan wayoyin suna ƙara nuna muna ashe ana shahadantar da annabawan Allah, ana shahadantar da hujjojin Allah. Haka wani waya wanda ya zo a cikin Al'ilal, shafi takarda na 31, manzala ta girma yake cewa a ruwayar da ya zo daga a'immatul aka fara alaihi musallam daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa la yaqtulu al-anbiya, babu mai kashe annabawa, wa aulad al-anbiya, da ƴaƴan annabawa, illa aulad zina, sai ƴaƴan zina. Sanin kowa ne makiya Ahlul Baiti nubuwa, duk wanda kaga yana gaba da iyalan gidan annabta, yana faɗa da Ahlul Baiti nubuwa, to dole ya zama wannan uwarsa kinage ya samu mummunan haihuwa, shege ne kaɗai yake faɗa da hujjojin Allah. Saka duk wannan idan mu koma ma nasabar su, za ka ga akwai ƙura. Na yi karatu akan nasabar Ababakar a cikin wannan karatu ga shafin lissafi, wanda ya kira daraja sosan gaske na yadda shi a Quhaba ya armi iyayya yawa ne. To gidan banza ne ya aure yawa ne aka haifi Abubakar. Na ce haka za ka gamsu gaba ɗaya. Mummunan nasaba ma sai in ka je magana akan nasaba Umar bin Al-Khattab. Za mu je akan wa'annan abubuwa a hankali insha Allah.
Idan duk wayannan adilla suna nuna mana cewa lalle hakika yana yiwa a kashe annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata a kansu. In muka koma a cikin littafi, a cikin ruwaya na al-Mukhalifun, misali kamar a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, a mujalladi na ɗaya, a mujalladi na ɗaya, shafin takarda na 560, sun zo da ruwayan da take nuna cewa shahadantar da manzo Allah kai. Ba a janibin Shi'a kaɗai ne muke da ruwaya wadda wannan ruwaya take nuna cewa an shahadantar da Annabi Rahama ba ne, a'a, har a cikin mukhalifun. Amma a bisa taƙaitawa zan taƙaitu da wannan masdari wanda ke nuna an shahadantar da manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Idan har abun su ya tabbata kashe manzon Allah aka yi, a nan za mu ji bakin zare mu gano wa ya kashe shi, a Khaibar ne ko a Madina. Idan muka zo a in muka koma a wannan a cikin wannan littafin Musnad Ahmad bin Hanbal, hadisi mai namba 3617, yake cewa: حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن أبي أخضر عن أبي عبد الله قال: لأن أحلف بالله تسعة. A cikin Musnad ɗin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa in rantse da Allah so tara, in rantse da Allah so tara, anna Rasulallah, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi qutila qatalan, an kashe shi kashewa, a abu ilayya, shi fi soyuwa gare ni, Ibn Mas'ud, min an akhlif wahidatan, da ake in rantsuwa ɗaya ba shi manzon Allah kai ba. Yace in yi rantsuwa da Allah so tara akan cewa kashe manzon Allah aka yi ya fi soyuwa gare ni da in yi rantsuwa guda akan cewa ba shi manzo Allah aka yi ba. Yace wa zalika bi anna Allah azza wa jalla, wannan ya faru saboda Allah wanda ya buwaye ɗaukaka, ittakhadahu nabiyyan, ya riƙe sa annabi, wa ja'alahu shahidan, ya sa manzon Allah ya zamo ni shahidi. Idan kuma a wannan a Musnad Ahmad a hadisi mai namba 3617, za mu ga cewa Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi cewa ya yi rantsuwa da Allah so tara akan kashe annabi ya fi yi rantsuwa ɗaya da cewa ne da cewa mutuwa manzo Allah ya ba shi aka yi ba. Yace domin Allah ya riƙe su shahidi ne, ya yana da daraja wadda Allah ya sa da dama shahidai. Wannan hadisi ba wai zai zo ba, amma zan da idro yana hanyoyi kwara biyu. Har yau a cikin Musnad Ahmad a mujalladi na ɗayan, a Musnad ɗin Abdullahi bin Mas'ud, hadisi mai namba 4139, yana cewa haddathana Abdurrahman an Sufyan an A'mash an Abdullah bin Murra عن أبي أخضر عن عبد الله قال: لأن أخلف تسعا، ya ce in yi rantsuwa so tara, anna Rasulallah, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi qutila qatlan, an kashe shi ne kashewa, abu da ke kula da ran, min ahliba wahidatan, da ake in yi rantsuwa ɗaya Annahu lam yuqtal, cewa ba a kashe manzo Allah ba. Wa zalika anna Allah azza wa jalla, ya ce wannan ya faru saboda Allah wanda ya ɗaukaka ja'alahu nabiyyan, ya saka manzon Allah annabi, wattakhadahu shahidan, kuma ya karɓi manzon Allah yana shahidi. Qala fa zakartu zalika li Ibrahim, ya ce sai na ambaci wannan ga Ibrahim, fa qala kanu yurawna, ya ce sun kasance yurawna suna gani, wa yaquluna kuma suna cewa innal yahudu sammuhu wa Ababakar, cewa Yahudawa suka yi wa manzon Allah guba da Ababakar. Wannan magana akan an ba annabi rahama guba a Haibara, a zaman da za mu yi a cikin mu na gaba za mu tsayu a kansa. Abin da muke so mu ɗauka a wannan waya shine muna so mu ɗauki cewa har abun al-mukhalifun akwai dalilan da ke nuna kashe manzon Allah aka yi, ba abun shi a kaɗai ba. Yadda kuma Qur'ani ya tabbatar mana da za a kashe annabi rahama, kuma ya tabbatar mana an kashe wasu annabawan Allah, ake ba abin mamaki ba ne cewa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan Qur'ani ya tabbatar mana da haka a bisa yadda muka fassara wancan aya wanda ya gabata. A nan a cikin wannan waya da ta zo ta a Musnad Ahmad ta 4139 cewa aka tambayi Ibrahim yake cewa sun kasance suna gani ko suna cewa lalle Yahudawa suka ba manzon Allah guba da Abubakar. Maganar Yahudu suka ba manzon Allah guba maganar Aisha ce. Aisha ita ce wadda ta kashe manzon Allah. A ƙarƙashin wannan ta ƙirƙiri wannan waya ne kirkiban mazura dan ta ɓadda jarima wadda ta aikata na kashe annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma za mu je akan wannan magana in Allah ya yarda. Sannan maganar su a nan cewa Yahuda ke Abubakar ta ina ba ku kuka ce ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya shiga cikin kogo, wai a can cikin kogo akwai wani jirgin maciji, wannan macijin sai yunkura zai kai ya tari annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce sai Abubakar ya danne kafa macijin, ya dinga datsansa, ya dinga tsaransa, ya haɗa gumi har gumi shi yana zuba ga manzon Allah. Kuka ce a ƙarshe wannan guba ita ce ta kashe Abubakar bayan shekara 10 kenan. A nan kuma kun ce Yahudu, amma labari na gaskiya Umar ya kashe Abubakar saboda saɓanin da ke tsakaninsu, wanda na yi wani karatu a baya, ban tsammanin karatun ya shekara. In zai ke tuna karatun na magana kan alaƙan Abubakar da Umar. Kuma an ta hanyar surkinsa Qais bin Ash'as, wanda hakan yasa har ya dinga nadama, ya ce da a ce lokacin da yake nadama da ya kai farmaki a ɗakin Fatima Zahra salamun lahi alaiha, a ƙarshen mutuwarsa da ga azaban Allah ya dinga raki, ya ce da ya san da bai a ɗakin Fatima Zahra salamun lahi alaiha. A da wannan wuri yake cewa kai to da kan da aka zo nan da zilhuji a kula ne ana riƙe da shi, ya ce da na sani da na yanka shi, na yaɗe nan in sake shi. Yace kai to da aka zo min da aka bin kai a dane, da na sani da na kashe shi, saboda babu wata ɓanna da zai gani ba ta sai ya taimaka a kansa. A kasa ya gano haka bayan kai wani lokaci. Aka rubuta wasiƙa ta ƙarya tsakanin Usman da Umar, bogi ta ƙarya cewa Abubakar ya ce bayan shi Umar. Umar ya dawo ya saka a masallaci ya buɗe ƙaton kirjinsa ya ce ku saurara ga saƙo za a karanta, ni an na farkon wanda zai yi shi. Daga cikin ansar ne nake ji na mata sunan wannan mutum yake cewa ni na sani a ciki. Yace abin da a ciki a Sakifa ka ba shi khilafa a yanzu ya mai goma. Ku karanta.
Kuma haka ne sunan Abubakar waɗannan da masu ƙungiyar mafiya ce, ƙungiyar mafiya ce matasa ne, haka suka bi dalla dalla suka dinga kashe bayan Allah, suka kashe manzon Allah. Fatima Zahra salamun lahi alaiha har yau suka kashe Abubakar, suka kashe Bilal, da abubuwa da yawa suka kashe Sa'ad bin Ubada. Haka aka yi Umar ya kiza makashi a can ya ce mai ya kira su zuwa ga mubayi'a wa Abubakar, in ya ke shi fasta in Allah alaihi, ka nemi taimakon Allah a kansa. Kuma haka aka yi da yake ya kashe wannan sahabi. Aisha ta zaka tace an ji aljannu suna faɗa a cikin rijiya cewa su sun harbe shi da kibiya kwana biyu ba su yi kuskuren zuciyarsa ba. Banda wannan sahabi a duniya ba a taɓa jin wani ɗan adam da aljanu suka kashe ba sai wannan sahabi. Alkhairi in ba akwai shi Umar. Muna dalili a tura cikin Ahlus sunna, kuma za mu tabbatar da wannan inda muke so. Dalilin wa'annan kinnan ne makasa ne kamar ƙungiyar mafiya take. Za mu tabbatar da wannan da inaya Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haka ya nuna cewa wayannan al'umma kwara biyu, khasa da amma, khasa da amma, mana shi'a da sunna sun haɗu kuma su saba ba akan cewa an kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qur'ani ya tabbatar da cewa eh ana kashe annabawan Allah. Idan ba mamaki a cikin wannan karatun da za mu fara, idan muna magana an kashe manzon Allah ba wani abu ne ba wanda ya saba ga kalar Alqur'ani da abin da suna ta tabbatar da abin da sunna annabawa da manzanni a cikin tarihi ana kashe annabawa. Za mu je mu tattauna su waye makasa annabawa, ko mu faɗa yadda suka yi suka gwada kashe manzon Allah da zama wa alihi, zan mu iddo bakin zare yadda wanda yake neman gaskiya ba zai yi shakka ba cewa da gaske tabbas wa'annan mutane matasa ne, tabbas wa'annan mutane sun aikata abin da ya aikata. Da inayan Allah ba za mu bar mai neman gaskiya ba da wani guntun kokonto har sai ya bayyana gare kamar rana a tsakiyar wata a tsakiyar sama cewa da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka shahadantar da Annabi Rahama da guba a garin Madina. A wannan lokacin ne da sun riga sun ba shi guba, Umar ya mai wannan rashin kunya inda yake ce masa baya da hankali, littafin Allah ya ishe ni. Ya san cewa aikin gama ya gama, wannan ya sa ya faɗo manzon Allah wannan magana sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kasantuwar akwai yiwuwa mu buɗe layi, zan tsaya da wannan darsa a majalisin a yanzu nan, da fata Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannuwanmu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama a iyar da kuma bayyana wannan hakika wadda rijalu saqifa suka yi muhawalar koyewa da rufe ta a cikin tsawon shekaru.
The Bluetooth device is connected.
Da inayen Allah za mu kware niƙabi har al'umma su ga gaskiya domin su san dalilin mu da hujjar mu na gaba da kiyayya da wayannan mutane. Ba a kaɗai ba mu yi zamani da su ba, ba mu yi zamani da su ba. A'a, wannan aika aikan da suka aikata, ita wannan aika aikan ne ta sa tsanansu da abubuwan su aikata wa iyalan gidan annabta. Wannan shine abin da ya kira mu muka zauna muna faɗa wa al'umma su waye waɗannan mutanen da aka yaudari al'umma a kansu, waɗanda su ne manya-manyan maƙiyan annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alihi. Amma saboda alƙalumma na malaman fada da aiki iri na Muawiya jirgin kaba'ira ɗan Hindu, aka fasar da al'amari, aka mai da a'da'ullah suka zamo manyan masoya Allah, Aka yaudari wannan al'umma. Wannan shine aikin da dare da rana muke fama kware niƙabi mu gwada wa al'umma su waye makiya Allah. Sirrin tsino wahala, duk soka da kuwa mai kuwa, za mu ci gaba a wannan manhaji da inayan Allah sai ranar da ini na ƙarshe ya zo. Saboda haka, kamar yadda aka muka sani, za mu ba da dama waɗanda za su yi tadakul a cikin tadakul insha Allah. Waya daga yanzu na ana iya yi kira in Allah ya zama san layi bai saba mana alƙawari ba, to insha Allah za mu iya karɓan kira kira ma kira insha Allah. Wannan masail na abin da ya shafi kisa to ta'addancin da aka yi wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi bayyanannen abu, kamar yadda na faɗa, bayyananne ne. Amma da yawa, kamar yadda aka sani, zurufin da maluman mu suka rayu a ciki bai ba su dama na ɓarke laya akan wasu haƙa'iq ba. Zurufin na taƙiyya ya sa ba a samu yin rubuce-rubuce da yawa akan wannan matsala ba. Amma suna nan tamkan wuta a ƙarƙashin yayi da aka lokaci ne yanzu ya yi wutan da kullum. Kuma da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da wasala da inayan Allah subhanahu wata'ala a cikin wayannan jalsoshin da za mu yi, za mu tallata haƙiƙanin wannan don mu ƙara ƙarfin matsayinmu a baya, wanda ba yau muka fara faɗa ba, dama karatun mun yi shi a baya, kuma an yi ma'awarori a kan wannan karatun, ya jawo maganganu da yawan gaske. To saboda haka wannan ƙarfafa matsayinmu ne, muna nan kan bakanmu akan waɗannan ƙwara huɗu makasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Da haka za mu wasala shi har yaran da za mu karanta labarin shahadan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi da bala'iran da ya faru tsakaninsa da waɗanda ake kira khulafa ko rijalus sahiba, na rashin kunyan da suka gwadawa a nuna a hadaran Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka.
Ya Allah ya farko mana. Kana kada. Kana magana da Muhammad Islam da Imamiyya daga nan Afirka.
Masha Allah. Sanar da ƙoƙari. Na'am. Na'am, ina jin ka. Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga layin sa ya kace. Ko kuma ya zama barka. Hello? Assalamu alaikum.
Allah an lafiya.
Alhamdulillah. Na'am. Kamar akwai matsalan sabis bisa ga dukkan alama, yana iya yiwuwa yadda layin ba zai ba mu dama mu ji daga masu saurare din ba, ko kuma yadda mudakala din su ba zai yi ba saboda matsalar layi. Sai muna iya ɗan ba da lokaci kaɗan domin mu ƙara tabbatar da in matsalar ya kawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. Na'am.
To malam, barka da ƙoƙari.
Barka, alhamdulillah. Malam Sirajo.
Yawa, kana magana da Sira.
Malam Sirajo.
Sirajo Shu'aibu Dorawa.
Mai talaba gidanci.
Da kuma Allah ba mu yala.
Sai ka kalla.
Ai amfana sosai malam, sosai wannan program sosai. Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara ƙarfi, Allah ya ƙara riko da hannayenku.
Amin. Insha Allah. Insha Allah. Sai.
Eh, sosai sosai. Mun kuɗi, Allah saka da alkhairi. Muna biye da ku sosai, muna biye da ku yau da gobe da jibi har a ranar 28 ga wata kenan, ran.
Allah ya bar mu akan wannan hakika. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba na jinka. Ila al'an, kamar yadda kuka sani, irin yanayin community a hankali, sha'anin sabis yana ba da wahala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jinka, kai maganan ka, ina jinka.
Shehu, kana magana da Muhammad Awal ne daga Ghana.
Malam Muhammad Awal Ghana, sannu da dare, barka da dare.
Shehu, ina maka fatan alheri.
Na gode sosai.
Allah ya saka da alheri da bayyana da ba su san wani lokaci.
Haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya
Allah ya kara maka girma. Allah ya bar mu da kai.
Na gode.
Allah kashe mu mana kafin suna rasu ba.
Amin, amin.
Allah ya saka malam. Ci gaba da gashi malam.
Insha Allah.
Daga ci gaba da gashi.
Da inayan Allah muna barin addu'o'in ku ya Allah ya ba mu kariya da juriya. Na'am. Mala Awal daga Ghana, muna godiya sosan gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi waɗannan addu'o'i dan alfarma a'immatul athhar salamullahi alaihi. Sannan za mu sake tunatar da masu kira cewa wannan lamba ɗin ko ɗayan layin da muka bayar mai 88 50 51 50 50 40 shi kaɗai ne muke buƙatan kira a kansa. Ko da yanzu mutum yana da layi na wanda Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, faɗi magana ka, ina ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ci gaba da magana, muna jin ka. Assalamu alaikum. Na gode sosai, wa ke magana?
Allah ya saka da mafificin.
Amin, amin. Wa ke magana?
Kana magana da Ibrahim Musa ne.
Ibrahim Musa daga ina?
Ibrahim Musa ne, mazaunin Kogi.
Mazaunin Kogi. Na gode, Malam Ibrahim Musa.
Eh, Kogi ba.
Na gode sosan gaske.
Allah ya ƙara.
Na gode, Allah ya saka.
Da wannan amfani da ake yi wanda don kada al'umma suna ƙara ganewa kuma.
Allah ya ƙara shiryatar da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah, amin amin shehuna. Na gode.
Na kira
Na gode.
Na kira dama. Da ma.
To ba damuwa, mun gode insha Allah. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam Allah. Na'am.
Na'am, malami, muna gaida kai da dan wasu ne ma daga Ghana.
Malam Mahfuz daga Ghana, na gode da kulawa. Na'am.
Na'am, insha Allah.
To, na To muna bara addu'o'i.
Mun gode ƙwarai. Kama
Insha Allah.
Da Allah ya
Amin amin, na gode Malam Mahfuz. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam Allah. Wa alaikum salam Allah. Muna jin ka, wa alaikum salam Allah.
Barkan ku da haka.
Barka ka dai malam, barka da dare. Na'am.
To, na ga program da ake ciki.
Na'am.
To, ina da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
To, tambaya ne ke sannan
Ban ji ba.
To, na gane tattauna maudu'i a kan cewa Aisha da Hafsa su suka kashe manzon Allah.
Na'am.
Na, su suka sa masa guba da ci.
Na'am.
To, tambaya na biyu malam shi ne ba?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, kai magana ka, ina jin ka, yi tambayan ka.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, kai tambayan ka, ana ji ka faɗa kawai.
Malam, tambaya na shi ne, ina so a wani nassi wanda sahabbai suka rawaito da magana cewa waɗanda
A cewa kashe annabi, cewa su suka kashe manzo Allah.
sannan
Hello? To, bisa ga duka alama layin da ya tsinke.
Eh, tambayar da nake yi kenan.
Okay, to abin da zani faɗi ma, ka kasance tare da mu a bisa waɗannan muhadarori.
To, ina
Eh, na gode. Ka kasance tare da mu.
Ok, to shi kenan, ina mai Yawa.
Na'am. Ka kasance tare da mu a bisa waɗannan programomin, za mu kai wurin magana da ina ya matasa za mu bi abin daki daki ne. Yawa, za mu bi abun ne daki daki. Saboda haka ka jira in Allah ya so. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya shai.
Wa alaikum salam Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Allah. Ina jin.
Shi ina samun daga Ghana.
Daga Ghana. Barka da dare.
Sai wani aka fata
Na gode sosai, ni ma ina ma fatan alkhairi.
Oh.
Na'am.
Ina cikin ɗaya daga masu bibiyar shafin ka a Facebook.
Na'am, na gode sosai. Ina sauraren ku malam.
Inda
Allah.
Malam, abin da ake gani ne ina hadisan da kake cewa cikin littattafan ahli sunna ba za ku yi cewa ku yi kan kan ba shi cikin littafin ba.
Na'am.
Wannan kawai a kara fara a rai kamar rafidanci shi ne hanya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Gaskiya ne, kuma shine abin da Ahlul Baiti nubuwa suka da a'imma suka koyar da mu akai.
Wannan ya samu ƙarshe ta duk da wahala da fitintinu da ke samu, lalle da inayan Allah za mu ci gaba da tafiya kan wannan hanya, ba za mu taɓa barin ta ba abada. Na'am.
Ina son yin tambaya.
Ina sauraren ku, na'am, insha Allah.
Malam, ina son tabbaci gare ka.
Na'am.
Kamar idan na tsaya a cikin kafiranci ba zan samu tsira.
Ban ji me kake faɗa ba.
To ina so in samu tabbaci gare ka.
Na'am.
Idan na tsaya a idan na a kasuwanci zan samu tsira a gobe kiyama.
Shi ne hanya na tsira, ma'asalan duk ma wanda bai yi rafidanci ba, to ya kauce ma hanya na shiriya, domin lafiya ga maki tare da makiya Allah. Annabi rahmatu da kuma yana cewa ana silmu liman salamakum wa harbu liman harabakum. Ni zaman lafiya ne ga wanda ya zauna lafiya da ku iyalan gidan manzon Allah, kuma yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku. Kar ka taɓa yadda ka dinga taraddi ko ka dinga lallaɓe ko ka dinga zama lauya mai kare maƙiyin Fatima Zahra salamun lahi alaiha, kuma sannan ka za a macewa kai shi an Fatima Zahra ne. Kar ka yi da kanka. A cikin shi an ci wilaya ne da bara'a. Idan ka karɓi wilaya babu bara'a, Allah bai buƙata ba. Haka Amirul Mu'minin alaihi salam ya taɓa faɗa ma wani lokacin da sha'anin abin da da bara'a, ya ce masa a lokacin da ya tambaye shi akan wannan matsala, ya ce masa yana neman ya samu uzuri, yana neman ya samu uzuri akan ya ci gaba da ba da kariya ga waɗannan maƙiya Allah, aminci ga waɗannan maƙiya. Sai Imamu Ali alaihi salam ya nuna masa cewa a halin matsayin da wannan mutum ya ɗauka, to yanzu wannan mutum yana da igiya ɗaya ne ya rage wajensa, ko ya zama mai gani ko kuma wanda ya yadda ya bautawa Allah ko ya hau irin wannan gadar zare ta zamani, ta shi'ancin zamani ɗin nan da ake yi, to lalle hakika zai yi asara ranar kiyama. Kada wani ya taɓa yaudaran ta cewa za ka iya zama lauya ga Abubakar kuma ka tsira ranar kiyama, Allah zai sa ka tare da shi. Me ya uzurin ka da dalilin ka Fatima Zahra salamun lahi alaiha tabbat duniya tana fushi da Abubakar? Kariya ya bace kuma kace kana son Fatima Zahra salamun lahi alaiha. Babu shi an ci da Allah. Duk wanda ya ji cewa yana son ahlu baitin nubuwa, to dole ne ya zama baya da wani sauran ƙauna da makiya iyalan gidan manzon Allah. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa ma wani mutum buƙata bi a cikin sa ba, ma'ana ba zai yi ba a samu son iyalan gidan manzon Allah da kuma son makiya iyalan gidan manzon Allah a zuciyar mu'mini, babu ku ba ka haɗuwa. Saboda gaska yaudari kanka, kada wani yaudare ka, ka tsaya ka yi addinin ka yadda Allah ya umarce ka, yadda Ahlul Bait suka dora ka, ba mai raka da kabari. Duk abin da za a yi a cikin rayuwar duniya ne, ba mai iya ƙara ma awa ɗaya a rayuwanka, in ajalin ka ya zo babu wanda zai hana wallahi. Sai ka bauta ma Allah dan Allah zai tada ka a ran kiyama ya tambaye ka abin da ka aikata. Wannan shi ne abin da na faɗa maka. Na'am.
Na to na gode na gode.
Ni ma na Na gode sosai.
To a ci gaba da shi.
Ana babbaka ne ma muke. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, ina jin ka. Okay. Gani yanzu. Sai hanya wanda yake zaɓaɓɓiyar hanya kuma wadda take kullewa ita ce dole ne mutum ya zama yana da wulaya, yana da bara'a.
Amma duk wanda yake tunanin zai yi shi'anci da mujarradin wilaya babu bara'a, to yana yaudaran sansani. Domin tsuntsu baya jira da fifike ɗaya, sai fuka fuki kwara biyu. Ka so masoya Allah, ka ƙi maƙiya Allah. Kar ka haɗa son masoya Allah da son maƙiya Allah kuma ka tsammani cewa ka samu sakamako ko tsira gobe ranar kiyama. A'a, duk wanda ya so iyalan gidan manzon Allah, to yana zamowa maƙiyi ne ga maƙiya iyalan gidan manzon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Allah. Salam Allah. Ina jin ka, yi magana ka, ina jin.
Malam sarfa yawan sarfa ya
Ban ji ne kake faɗa ba.
yanzu sun fi kira sun da zuba a jina.
To ina jin ka, ka faɗi abin da kake son faɗa shi.
Ke yi ko da ya kira abin da musamman.
Okay, to ka ji yi maganan ka kawai, je maganan ka, lokaci na kuma za mu za a sauka insha Allah.
Yake wannan suna idan ya dinga bibiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa.
Ina da kai malam, barka da dare.
Barka ka dai. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Ina.
Ina fatan malam ya yi cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina fatan kara malam lafiya, ɗaukaka da haƙuri da juriya akan wannan hasken halitta.
Na
Allah kuma Ubangiji ya shi tsira, Allah ya hara.
gode sosai, Allah ya karɓa.
Kuma zai sa Ubangiji ya kai da a cikin hidima.
Kai ma Kuma Allah ya muku haka. Na gode sosai.
Na'am, sunana Muhammad Ishaq Imamiya. Ina kira daga nan Abuja.
Malam Muhammad Isiyaq Imamiyya, na gode sosai da kulawa, Malam Muhammad. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'a, ya biya bukatu.
Na'am.
Sosan gaske.
Saboda samun malam fatan alkhairi, kuma na gaishe shi mai zunde, kuma muna ba godiya, kuma alhamdulillah kuma na ƙara wayewa.
Na gode. Alhamdulillah.
Kuma ba ma mun ba, wasu ma da suke kusa da mu suna karuwa da wannan karatu da malam yake. Allah kuma Ubangiji ya ƙara mana dubbai irin ku a cikin wannan tafiyar hasan.
Na gode.
Allah kuma Ubangiji ya jagora.
Amin, amin.
Kuma Ubangiji ya tsayar da mu tafiya zumunci.
Amin. Na gode.
Ya Allah ya tsayar
Amin, na gode.
Na gode, ina wannan fatan alkhairi, Allah ya fatan alkhairi.
Na gode insha Allah.
Sai da safe kuma ina mika godiya ta ga ɗan uwa baki ɗaya inda suka kasa kai.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. Muna jin ku.
Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya tsara da
Wa ke magana kenan? Wa ke magana?
Wace magana? Ok, ina ji kamar layin ya tsinke. Na. Ina godiya sosai ga 'yan uwa da suka yi muna addu'o'i, waɗanda suka samu daman kira da waɗanda ba su samu daman kira ba. Ga 11 na dare yana kawo jiki, da yake da inayan Allah gobe ma akwai ci gaba ga wannan karatu ɗin. To insha Allah a nan za mu dakata, za mu sai da ɗaukar kira ɗin. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Kamar akwai matsalan sabis. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna maganan za mu rufe ne. Na muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai magana, muna jin ka, za mu sauka, zan sauka daga kan layi.
Ya masha Allah, ana magana da ɗalibinka almajirinka Jamil Ibn Ibrahim daga nan jihar Kaduna, Sami Naka.
Malam Jamilu bin Ibrahim, jihar Kaduna, na gode sosai da kulawa, barka da dare.
Yawwa, na kira ne da ina ma malam a ina kare karfafan malam.
Na gode.
Malam yana ba mu karatu kuma muna fahimta sosai, sannan kuma ɓangare na masu su kawo faɗi ko wani abun nan. To ina kira gare su akan cewa shi fa malam yana kira ne da dalilai da hujjoji, ba wai yana faɓa su ba ne. Saboda haka duk wanda ya kai yana da ja ba zai yi yana zagi ko ne kuma makamancin haka. Kamar yadda a ba da dama a yi kira, sai ka kira ne ka yi fahasinka ba tare da zagi ko wani abun nan ba cikin ladabi ka kaga sai malami ya saurare shi da namu ne mu zauna mu saurara. Sauran ɓangaren can ahli sunna ko wahabiya, in ku ji ba daidai ba sai ku fito sai ku faɗa daidai ɗin. Shi ne kawai. Dama aka hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Malam da hujjoji da dalilai, muna godiya sosai, Allah ya ƙara dafa malam.
Amin, amin, na gode sosai. Alhamdulillah. Kamar yadda malam
Na gode sosai malam. Ya amanillah.
Da yake ku ne na ƙarshe wanda za mu rufe layi yanzu insha Allah. Sai dai gobe in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu da rai da inayan Allah. Kamar yadda malam yake magana ne, tabbas akwai waɗanda su ba su damu da nakadin abin da mai faɗa yake faɗa ba, su suna nakadin mai faɗa ne. Kullum maganansu da wanda ke magana ne, ba suna sauraren abin da yake faɗa ba. Babu wani abu da nake ɗebo shi daga cikin aljihuna, duk abin da nake faɗa ina itinadi ne akan abubuwan da suke tabbace a cikin Ummahatul Kutub, ko dai na Shi'a ko kuma na sunna. Saboda haka kamar abin da nake faɗa ba ni kashe zomo bara ɗaya aka bani, amma wannan manhaji ɗin na rafidanci da inayan Allah duk mun zan tafi a kansa, ba ma zai iya yin rayuwa ba da shi ba. Saboda haka abin da kawai muke ba irin waɗannan mutane shawara shine nasu ne su jefe alƙalamin su rubuta in sun ji abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Nasu ne su hau mimbari su yi magana in sun ji abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Amma shawarar da muke ba su, ku yi naƙadin abin da muke faɗa, kar ku yi naƙadin wanda yake faɗa. Ni ba kowa ba ne. Abubuwan da nake faɗa bai isa in faɗa ba, domin ni ba na itibarin kaina na isa in faɗa. A'a, na gani ne an rubuta, kuma da wannan hanyar da aka rubuta wa'annan abubuwa ɗin, ta nan ne ni ban haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ba, kuma ba faru da shi ba. Ta ina muka yadda da shi? Ta wa'annan hanyoyi. An fadda al'umma, an gina su akan kariya ga makiya Allah da kuma jinin makiya Allah. Wannan shi ne abin da muke muhawala cikin dare da rana mu nuna ma al'umma hakikanin gaskiya an yaudare. Amma wannan zai mu in mutane daɗi, Kuma dama ba zai yi ba, duniya ba a kai ɗaya. Kuma da'iman za ka gani kamar abin da Qur'ani yake faɗa, akwai mutanen da za su dinga yin barna, in ka ce musu kuma su daina barna su muka su masu gyara ne. Wayannan da ke da irin wayannan manhaji din na fatar da yan shi'a da fitar da saka musu shakka da raunana musu imanin su da saka musu tsoron talakawa, wayannan mutane kuma suna ganin hakan shine daidai, in ma baka yi hakan ba kai ka ce baka iya ba. Ala ayi halin, lokaci yana tafiya, yin ke karɓo kullu hada wa astaghfirullah li wa lakum fi qawli tafsira aw min sha'a zalala fi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غرب يقول: تاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى.